Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to ya isa haka na miki alƙawari nan da sati ɗaya za mu fara rayuwa a guri guda. Rayuwata har abada ba zan sake barin wani abu ya nisanta mu ba, kin ji? Kanta ta ɗago ta kalli cikin idanunsa ta ce, "Love, yes, ba zan yi sakacin da zan fara tunano ranar ba. Kin tuna ranar?" Ya ɗaga mata gira ta girgiza kai a shagwaɓe. A kunnenta ya mata raɗa tare da cizon fatar kunnen a salon soyayya. Ta yi ƙara tare da kai masa dukan love tana rufe fuskarta a ƙirjin shi. Dariya ta ji yana yi. Dariya ta ji yana ta yi wanda mamakin hakan ya sa ta baro ƙirjinsa ta zuba masa idanu tana mai mamakin ganin wannan irin dariyar a fuskarsa. Hure idanun nata ya yi bayan ya tsagaita da dariyar ya kashe mata idanu ya ce, "Abin mamaki. Soyayyar wannan yarinyar ita take koya maka komai Najib, har dariyar ma." Rungume shi ta yi tana jin wani farin ciki na bibiyar lungu da saƙon jikinta. Sai da suka ji ana ƙwanƙwasa musu ƙofa sannan suka raba jikinsu. Yayin da ya janyo ta yana ba ta wani irin kiss mai zaunawa a tunani. Kai tsaye gurin injiniya ya wuce bayan sun ƙarasa gurin iyayensu ya ɗan kalli dad ɗinsa da gefen idanu sannan ya ce, "Dad, next week zan isa Lagos, daga can zan wuce Canada da Rwanda. Ina so Munira ta zama cikin shiri kafin ranar." "Shirin me?" Dad ɗinsa ya yi saurin cewa, "Shirin tafiya mana, ka ji ka. Yarona da matarsa Dauda, ka tambaye shi dalili," cewar injiniya. "Matarsa ce amma ai ya jira a kawo ta gidansa ko?" Mamma ta ce, "A'a, duk haka ba ta taso ba. Kafin su dawo komai ya zama ready, suna dawowa sai su wuce gidansu. Na ga mu ma mun huta Hajiya. Yaran yanzun fa ba ta ido ke gare su ba, tunda dai bai saɓa wa addini ba. Allah ya tura ƙeya, a dawo lafiya." Mami ta amsa wa Mamma, gaba ɗaya aka yi dariya. Shi ko gogon ko a jikin shi sai ma tsare gida da ya yi da muskilar fuskar sannan. Ya juya ya bar gurin yana tura wa Munirat wani munafikin kallo ƙasa-ƙasa. Yara manyan gobe. Kamar yadda Najib ya ce, bayan komawarsu da sati ɗaya ya bi bayansu zuwa Lagos, kwanansa ɗaya a can suka tattara zuwa Canada. Suka yi asalin baje kolin rayuwarsu mai cike da ‘yanci a can, satinsu guda suka wuce Rwanda gurin Hizina. Wow! Murna a masarautar tamkar an yi baƙin sarakuna, haka Mauda ta sa aka yi ta musu bikin karramawa a matsayinsu na baƙin Mauda. A matsayinsu na baƙin Mauda kanta. Kwanansu 10 a can suka dawo Najeriya cikin tsantsan so da soyayya, domin wannan shaƙatawa ta ƙara musu ƙauna ne da begen juna. Tamkar su karɓi numfashin juna su dinga yi. Yanzun kam cikin Munirat a bayyane yake ga duk wanda yake kallon ta. Ta yi ƙiba ta yi fresh don ba ta wasa da cin abinci, ga tattali daga mijinta da yake ji kamar ya haɗiye ta. A hakan ma wai don muskili ne, wataran haka kawai muskilancin sukan zo. Ya tsare gida, ita ma da ta san yana ji da ita sai ta yi banza da shi sai ya sauko don kanshi ya saki fuskar kafin su ci gaba da lobayyarsu. Sun dawo Naija da shirin bikin Safna da Abbas, Sufyan da Sa'ada, Safwan da Khadijarsa da aka yanke shawarar yin su gaba ɗaya. Kai tsaye gidansa na Gombe aka wuce da su daga airport, kasancewar an kammala musu shirin komai kafin su dawo. Kwanansu 2 suna hutawa kafin suka fara shirin zuwa gaishe da su Mamma da iyayen Asma. Don ta ce dole sai ya je ya roƙi yafiyarsu kan kurakuran da ya yi a baya. Don su daina ganinsa da abin, yana ji da ita, dole ya amince da shawarar da take kama da umarni a gurinsa. Ya riga ta fita waje yayin da ta tsaya a ta cikin gidan tana amsa wayar ya Abbas. Bai yi zato ba bai yi aune ba ya ji an rungume shi an fashe da kuka. Duk jarumta irin ta Najib sai da ya ji tsoron jin macen da ta taɓa sai da ya ji tsoron jin macen da ba tashi ba a jikin shi. Don shi har ga Allah ya mance cewa akwai igiyar aurensa a kan wata bayan Munirat ɗinsa. Dam ta ji gaban ƙirjinta ya buga.
Yayin da baƙin kishi ya taso mata ganin mace ta rungume mijinta. Bata fahimci wace ce ba har sai da ta ƙaraso kusa da su nan kishinta ya ninku. Ta watsa wa Najib ɗin mugun kallo saboda baƙin kishi ta koma gida da sauri. Sai a lokacin ya samu ƙwarin gwiwar yakice ta a fusace saboda rasa tunaninsa da ya yi da farko. Don tsoron yadda za su kaya da Munirat idan ta ga hakan. Shi kam kasancewar a rungume yake bai fahimci wace ce ba ce sai da ya yakice tan kafin ya ga fuskar. Mummunan tashin hankali ne ya ziyarce shi, ya juya bayan shi ya kalli ƙofar da Munirat ta bugo da ƙarfi. Kamar zai wanke ta da mari ya ce, "Ke, wane ɗan iskan ne ya baki izinin shigowa gidana? Uban wa ya baki izinin zuwa gidana?" Kuka take yi sosai ta ce, "Najib, na tuba, ka yafe min. Ba zan sake kwatanta Ya isa." Ya buga mata tsawar da sai da mai gadin gidan ya taho da gudu. Munirat ma da ta koma ciki take kukan baƙin ciki. A 70 ta taso jin ihunsa, a tunaninta wani abu ya same shi ne. "Get out from my house. Idan na ƙirga uku baki fice ba sai na kakkarya ki a gidan nan." Hankalin shi na ga Munirat, don haka ya juya da sauri zai yi cikin gida suka yi kicibis da ita. Daidai lokacin da Ruƙayya ta ce, "Najib, ni fa matarka ce, kar ka tozarta ni." Ajiyar zuciya ya sauke ganin ta fito, sannan ya juya ga Ruƙayya ya ce, "Har kina da bakin kiran kanki matar Najib? Ki kalle ki, ki kalli Najib. Najib ba mijinki ba ne har abada. Ki je ki nemi uban cikin jikinki. Dama ba ni na aure ki ba, Dad ne ya aura min ke a dole. Amma ni ga zaɓin zuciyata nan." Ya nuna mata Munirat da ya janyo ta jikin shi ya ci gaba da cewa, "Kai mai gadi, ka fitar min da ita daga gida. Na tsinke duka igiyoyin aurena da yake kanki, kar ki yarda in sake ɗaura ki a idanuna idan kina da wayo." Juyawa ya yi da Munirat cikin gidan yana jin yadda Ruƙayya take ihu yayin da mai gadin yake kora ta. Sai da suka ƙara ɓata lokaci a gidan yana rarrashin Munirat kafin suka sake shiryawa suka fito, don wancan shirin kam an ɓata shi. Gidan su Asma suka fara zuwa, ya roƙi gafarar iyayenta kan kurakuransa har da hawaye a idanunsa suka yafe masa. Kafin ya roƙe su alfarma ta gaba su ba shi Nadiya ya riƙe ta a gurinsa. Kasancewar tsarin Munirat ne tun a gida, hakan ya sa ta sa baki har da kukanta kafin Baba Sale ya amince. Don ba ya ƙaunar Munirat ta nemi wani abu a gurinsa ta rasa, saboda darajar da yarinyar take da shi a idanunsa. Ba su karɓi kayanta ba suka tafi kai tsaye mall na Mamma suka je suka haɗa mata kaya kafin su wuce gidan su Najib ɗin. A can ne suka riski tashin hankalin da ya sa Najib haukace musu a gidan tamkar alters ɗinsa sun dawo ne. Don kuwa suna isa suka riski Ruƙayya a can, wai ta zo neman gafararsa a kan Najib ya zauna da ita. Domin duk abin da ta aikata ba a son ta ba ne ba, umarnin Amma ce. Ita take saka ta. To a nan ne neman sulhu ya sa ta furta cewa Amma ce ta ba wa Asma guba ta mutu. Ku zo ku ga yadda Najib ya haukace da jin wannan labarin. Shaƙar farko da ya yi wa Ruƙayya sai da ta sume, babu yanda ba a yi ba ya sake ta ya ƙi. Duk riƙon da Mr. Dawud yake masa abin ya faskara. ‘Yar gaban goshin ma da ta je tana roƙonsa tare da ƙoƙarin raba hannunsa da wuyan Ruƙayya, bai san lokacin da ya dawo da ita da ɗayan hannunsa ba har sai da ta faɗi a ƙasa. Hakan ne ya rikirkita Mr. Dawud ya sa a yi kiran bodyguard ɗinsa don ya gama haƙƙaƙewa alters ne suka dawo. Da ƙyar aka ɓamɓare Ruƙayya daga hannunsa, fuskar nan ta rine da ɓacin rai yayin da yake ɓari tamkar dai Naj. Kukan Munirat da ya ji ne ya saka shi fahimtar me yake ciki, ya juya ya kalle ta kawai sai ga hawaye suna bin fuskarsa shar. Juyawa ya yi da sauri ya haura ɗakinsa na gidan, still jikinsa bai bar rawa ba don da ƙyar ya haura matakalar. Da gudu Safna da Munirat suka bi bayan shi, tsabar ruɗewa da ƙyar ƙofar ta buɗar musu. Daidai da watsin da ya yi da kayan kan dressing mirror cikin ihu ya ce, "Ba zan bar ku ba, duk sai kun mutu." Cak suka tsaya suna kallon sa yayin da ya yaye wani ƙaramin labulen da yake saitin gadonsa. Hoton Asma ya bayyana a gurin. Suna ji ya fashe da kuka yana kallon hoton ya ci gaba da cewa, "Sai yanzu na fahimci dalilin bayyanarki koyaushe cikin mafarkina, Asma. Ba zan bar su ba sai na ɗaukar miki fansa. Da zan samu dama sau ɗaya kawai a rayuwata, da na sanar da ke ina ƙaunar ki, irin ƙaunar da nake wa aminiyarki, amma ba zan samu ba, Asma." Ya faɗa gadonsa a zaune yana ci gaba da kukan baƙin ciki. Munirat ta ƙarasa da gudu ta ce, "Love." Kallon ta ya buɗe mata hannayensa ganin yadda hankalinta yake matuƙar tashi.
Rungume shi ta yi ita ma ta saki kuka mai cin zuciya. Amma ta cuce ni Munirat. Ka yi haƙuri yaya, za su fuskanci abin da suka aikata. Cewar Safna tana kuka ita ma. Ashe Amma ce Moda take nufi wacce ta shayar da Asma guba? Da na sani ko? Gaba ɗaya ya fa haukace, hatta muryarsa ta jirkice, sai haƙuri Safna take ba shi da lallashi. Har Munirat ɗin ma lallashinta take yi, a haka su Mamma suka shigo suka same su. Ganin yanayinsa da sauƙi ya sa suka fice don har hankalinsu ya kwanta. Ba ɓata lokaci case ya dawo sabo. Duk da shirye-shiryen bukukuwa suke a gidan, hakan bai hana su sawa a sanƙame Amma da Ruƙayya a karo na biyu ba. Duk da iyayenta sun ce a bar su da Allah, amma Najib ya ƙi karɓar wannan uzuri. A cewarsa shi a matsayinsa na mijinta ba zai taɓa barin su da Allah ba. Ba zai taɓa yafewa ba, dole sai sun bi ta inda ta je. Bincike dai ya nuna har da hannun Ruƙayya, don ita aka baiwa gubar ta ba wa Asma ta sha a kofi, amma ba za a yi shari'ar ba sai bayan bukukuwan nan. To a gurguje dai aure an yi shi na mazaje da mataye uku-uku, kuma an yi taro lafiya. An kai kowace amarya gidan mijinta lafiya, sai dai mu ce alhamdulillah. Su Safna da Abbas buri ya cika, sai kuma a je a cinye juna da love. Bayan hidindimun biki ne Najib ya shigar da ƙararsu kotu, shari'ar kotun Musulunci. Yayin da aka yanke wa Amma da Ruƙayya hukuncin kisa, dogaro da faɗin Sayyidina Umar cewa idan da jama'a da yawa za su taru a kan kashe rai ɗaya, da dukkansu ya tabbatar da hukuncin kisa a gare su da jinin mutum ɗaya. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin, in ji fiyayyen halitta. Kamfanin Silver D ta dawo sabuwar kamfani mai karsashi fiye da farko ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwarzon nan Mr. Najib Dawud Dukku. Bayan wanke ta da mahukunta suka yi a shafukan jaridun ƙasar. Yayin da tauraruwar kamfanin ta yi sama a idanun al'umma saboda abubuwan da suke producing a ƙasa. After 5 years. Najib ya fita ƙasar Italy shigo da wasu kayan aikin kamfaninsa, zuwa yanzu yaransu biyu, Asma da Najib, wanda ake kiransu Husna da Dadi. A lokacin Munira tana ɗauke ne da ciki na uku a gidan love ɗinta, family masu cike da farin ciki da nishaɗi. A ranar da zai dawo shekarar haihuwarsa ta zagayo, don haka Munira ta zaunar da yaran har da Nadiya. Suka shirya masa bidiyon taya shi murnar zagayowar ranar. Tun cikin dare Munira ta tura masa bidiyon, kasancewar ya gaji sosai hakan ya sa shi yin bacci da wuri. Bai ga saƙon ba sai washegari da asuba. Zaune yake kan gado yana kallon bidiyon cikin farin ciki da annashuwa, ji yake kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi cikin iyalansa. Najib, Daddy, you are the best father in the world. I love you. Happy birthday. Age with grace. Asma ta ce, Daddy, happy birthday. Ihu biyu. Kasancewar ita bata iya magana sosai ba. Ta yi nauyin baki. Ya ci dariya a nata sosai yana jin nishaɗi na ratsa shi ya ce, love you too farin cikin Daddy. Nadiya ta ce, yaya babu yaya kamar ka a wannan duniyar, na tabbata ina alfahari da kai, Allah ya ɗaukaka darajarka duniya da lahira. Happy birthday, more years and increasement in wealth and health. Stay blessing yaya. Munirat kuwa ta ce, my love, ban san wace ce ni ba har sai ranar da ya bayyana a gare ni cewa ni taka ce. A wannan lokacin na fara rayuwa, ba na fatan wata rayuwar da babu kai. Best husband ever, I really really love you my love. Ta ƙarashe with a sexy voice nata tana jifan shi da wani irin kallo na ƙauna, sannan ta yi murmushi ta ce, happy birthday love. More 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 years and prosperity. I love you. A nan bidiyon ya ƙare, rungume laptop ɗin ya yi yana jin wani irin shauƙi. Da ƙyar ya tashi ya je ya yi wanka ya shirya ya fice cikin shirin barin ƙasar. Wayarsa a kunnen shi. Tana ɗaga wayar ya ce, love, kin ɗau hankalina a bidiyon nan. Da fatan za mu samu tarba ta musamman. Ya maraice, dariya ta ƙyalƙyale masa da shi ta ce, kamar ka san mun yi missing naka a lot ni da unborn. Haba ƙwarai. Kai dai sai ka dawo kawai, Ubangiji ya tsare min kai. Amin my love, ya sumbaci wayar. Albishir ta ce, goro, ka san Safna ta haihu jiya? Ai ka ɗauki hutu kawai idan ka dawo, Lagos za mu wuce gaba ɗaya. Masha Allah. Na sake zama uncle. Yadda kika ce, I love you.
Da kiss ta mayar masa da martani, sannan ta ɗora da love. Masha Allah. Labarin Fansar Ƙauna kenan. Ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.